Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗinnan Litinin. Yau muna ranar 6 ga watan Oktoba, miladiya shekara 2025, da ta daidai da ranar 14 ga watan Rabi'u Thani. Halin yanzu muna cikin daren Talata, 15 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Mu soma da wannan ziyara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar da Lamre Abdurrahman Tchiani ya kai a cikin yankin jihar Tilaberi, inda bayan wato garin Tilaberi a ranar jiya, shugaban ƙasa ya kasance a garin Tera, inda ya kai ziyara domin ganawa da mutanen da ke wannan yankin da kuma jami'an tsaro, saboda ƙarfafa musu gwiwa akan tsayin da suka yi tsayin daka domin yakar 'yan ta'adda da kuma ta'addanci a cikin wannan yanki. Abokiyar aikin Sa'adatu Kelesi daga Tilaberi ta haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani akan yadda wannan ziyarar ta kasance kamar haka.
Ci gaban jawowa hankalin al'umma bisa fannin tsaro da fannin kwanciyar hankali, tawagar shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani sun isa a yankin Gwate da Tera. Nan gurin ma a Gwate zamu ca tawaga sun samu muhimmancin tarbo, inda suka isa a gundumar Tera. A nan shiga garin Tera, al'umman Tera sun hito da fifi domin su tarbi zamu ci shugaban sa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Wannan rangadi ya zame musu kaman abun tarihi, ya zame musu abun murna sosai ba kaɗan ba. Domin wannan zamu ca inda aka isa a nan hilin da adda kaɗe-kaɗe, raye-raye, domin aka je aka tarbi shugaban ƙasa nan gurin ma, inda magabatan gundumar Tera sun yi farin ciki sosai, inda sun ɗauki magana domin su bada gaisuwarsu zuwa ga tawaga waɗanda suka zo a nan cikin gundumar Tera. Farkon harin, administrateur délégué na commune kin Tera a cikin farin cikin shi ya bada magana domin yana bada godiyar shi zuwa ga tawaga da mutanen garin Tera wadda suka huto domin su tarbi mayya-mayyan baƙi da suka zo a nan cikin gundumar Tera. Bayan wannan, préfet gundumar Tera shi ma ya jawabi kamar haka, yana da farin ciki sosai, yana ba da godiyar shi zuwa ga hukuma mai kare ƙasa da cigaban ƙasa CNSP, da kuma gaisuwa zuwa ga tawagar shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani domin rangadin da suka kawo a nan cikin gundumar Tera. Bayan wannan kuma suna farin ciki sosai, suna fata Ubangijin Allah ya sa kwanciyar hankali ya tabbata a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Tun a ranar zamu cewa 4 ga watan Oktoba zuwa ranar 5 ga watan Oktoba na 2025 a cikin wannan yanki na Tilaberi, yana fata Ubangijin Allah ya tabbatar da danƙon zumunci, Ubangijin Allah ya bayyana kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Général d'Armée Abdurrahman Tchiani a wajen ɗaukan magana shi lalle ya ba da godiyar shi zuwa ga 'yan gundumar Tera. Wannan tarbo mahimmancin tarbo ne, inda ya bi wuri-guri yana ba da godiya zuwa ga al'umma, yara da manya, maza da mata, wadda suka huto suka ba wannan taro mahimmanci. Nan gurin ma aka yi fatiya, aka roƙi Ubangijin Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya. Ubangijin Allah ya sa wannan taro a fara shi lahiya kuma a ƙare shi lahiya. Nan wurin ma shugaban ƙasa ya yi bayani gaba ga jama'a duka 'yan gundumar Tera, ya san cikin matsalar da suke. Na farkon harin bisa matsalar zamu cewa tashin hankali, na biyu kuma bisa matsalar samun tsabtacin ruwa, na uku bisa matsalar zamu cewa kula da lahiyar jikin al'umma da kuma yara su samu ilimi mai kyau. Insha Allahu Rabbi, alkawalin da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ɗauka musu, za a samu matakan da ya kamata a yi domin kwanciyar hankali ya tabbata a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Duk inda mugu yake, mahassada waɗanda ke son tashin hankali a cikin wannan jiha, Allah Ubangiji ya kare ƙasar Nijar duka gaba ɗaya da su, ya kare kuma 'yan jihar Tilaberi. Kuma da yarda Allah, cikin jawo hankalin zamu cewa shugaban ƙasa, ƙoƙarin da jami'an tsaro suke bada da ƙoƙarin da kuma 'yan jiha ke bada, ya kamata su tanyi jami'an tsaro su gama hannu cikin juna, su zama tsintsiya maɗarmi ɗaya domin kwanciyar hankali ya tabbata a cikin wannan yanki na Tilaberi. Kuma jawo hankalin da yake ma al'umma, duk inda suka ga wani mugu da basu yarda da shi ba, da gaugawa su sanar da jami'an tsaro waɗanda ke ba da ƙoƙari dare da rana a cikin wannan ƙasa ta Nijar, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi. Lalle jawabai daban-daban dai shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da jawo hankalin al'umma ya yi ma al'umman samu ciya gunduma Tera shi.
Bayan wannan su ma a cikin farin ciki nasu suna ba da godiya zuwa ga tawaga duka gaba ɗaya waɗanda suka zo a wajen wannan gagarumin taro. Balle kuma suna ba da godiya zuwa ga ƙasashe guda uku, ƙasashen Sahel kenan, AES. Ubangijin Allah ya musu ɗaukaka, Ubangijin Allah ya tabbatar da donƙon zumunci tsakaninsu. A wajen wannan gagarumin taro da aka yi a nan gundumar Tera, inda sarkin Tera ya je ya meƙa zamuta kyautar doki zuwa ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani.
Daga nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, ya yi balaguro a ranar yau ɗin nan zuwa babban birnin ƙasar Senegal, cewa da birnin Dakar, inda zai halarci wani babban taro, taro na maganar saka hannuwan jari a cikin sha'anin tattalin arziki na ƙasashen nahiyar Afirka, hasalima a ƙasar ta Senegal. Mu dawo a nan gida Nijar domin ba ku labari akan wato babban taro na sallar lasar gishiri ta shekarar bana 2025 a garin Ingal. A ƙarƙashin jagorancin wato firaminista da aka buɗe sallar to a ranar shekaran jiya, ministan da yake kula da sha'anin noma da kiwo a Nijar, Kanal Muhammad Alhaji Usman. A ci gaba da wato gudanar da shagulgulan ita wannan sallar, ya yi wata muhimmiyar ganawa da shugabanni na wato Hilani da bugashe na rugage daban-daban su guda 27, da kuma sarakunan gargajiya na yankuna daban-daban na ƙasar nan, da gwamnoni da magatakardodi da kuma wato merori daban-daban. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton da abokin aikinmu Abdulrahman Sidu Sha'ibu ya haɗa muna akan batutuwan da aka samu tattaunawa a kansu a wannan ganawar da suka yi.
Wannan ganawar canza yawu da ministan noma da albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya jagoranta da sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma, musamman ma na Fulani, domin tattauna matsalar rikice-rikice da ake samu daga ɓangaren manoma da makiyaya a kodayaushe. Taron ganawar akwai halartar ministan al'adu da ministan matasa da wasannin motsa jiki da gwamnan jihar Agadez da gwamnan jihar Tawa da sarakunan, musamman ma sarkin Agadez da sarki na Damagaram da sarkin Maradi da na Loga da sauransu, wanda suka zo domin halartar wannan babban taro, musamman ma albarkacin wannan babbar haɗuwa ta Cure Salée ko kuma lasar gishiri na 2025. Bayan sauraron buƙatar minista zuwa ga jagororin al'umma akan abin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ke fata zuwa a gare su na duba hanyar magance matsalar da ake fuskanta a koda yaushe, musamman ma daga ɓangaren manoma da makiyaya. Ra'ayi ya bambanta zuwa ga shugabannin al'umma, wanda kowanne idan ya tashi magana ɗaya bayan ɗaya suna bayyana ra'ayinsu, musamman na bayar da shawarwari zuwa ga minista domin ganin cewa an ɗauki matakin magance wannan matsalar. Wanda daga cikin ra'ayoyin akwai abin da ya shahi wayar da kai zuwa ga al'umma, musamman mazauna karkara, samarwa matasa aikin yi domin magance matsalar zaman kashe wando.
A ba matasa aiki, duk wannan shegantaka da wani ta'addanci, rashin aiki na ka kawo shi, ba wani abu ba. Donner le travail, on n'a qu'à chercher, on n'a qu'à créer les moyens da aiki a ba mutane, mutane su yi aiki. Lokacin nan shegantaka za ta rage. In mutum na ga aiki ne, shi ina taya bakin tasha ko shi ta shiga daji ko shi wani abu.
Ta fannin abin da ya shahi makiyaya, abin da ya ɗauko département kin Konni, département Madawa, département Buza, Malbaza, Illela, Keta. Yau an ce taguwa dai, taguwa raƙumi ko saniya ko tumkiya, cikin kashi 100, 80 kin duk suna nan. An nice suna nan kamar ga waɗanda suke sun kasan ƙasa tsakanin Tigiddan Naraga da Tigiddan Tesum da Injitan da su Tablelik da su Bagam, me take suna nan. To yanzu abin da an matsala mu, monsieur le ministre, mu makiyaya, ko kuma matsala duk wanda ka kiwo, duk wanda ka tasowa da Hausa zakkuwa nan, wallahi ba marmarin koma can na ba. Matsalar su rashin ruwa na. In za a koma yanzu. Yanzu October ta zo, duka suna nan. Amma muna da tabukka Duk sun san su wanda a communauté, duk wanda ka bi hanyar gasanta. Muna da tabukka an ka ɗauko daga Efenatus na gabas ga Abalak har zuwa Tigiddan Tesum ko Tigiddan Nadga. Akwai mayya-manyan tabukka waɗanda yake, Monsieur le Ministre, a nemi ƙoƙarin wadda za a gyara su. Kamar tafkin, kamar su Bagam hakan ga, kamar su Walat Bagan, kamar su Tofamnir, ainsi da Emaloli. Mayya-manyan tabukka ne waɗanda yake da ga zamanin tsohinmu, in mutane suka zo nan, sai ma kusan ɗari suke koma.
Duk wasu abubuwa waɗanda aka iya ai kokowa kansu na haɗin kai na zaman lahiya, in ba a tunkari wannan abun ba, to sai an sha wuya a samu a cimma wannan abun. Menene wannan abun? Musamman shaye-shaye na matasa. Monsieur le ministre de la Jeunesse, duk wasu abubuwa yau waɗanda ake gani a cikin ƙauye ko birane ko commune ko département, wani kashe mutane, wani rashin mutane ba su haɗa kansu ba, yana da alaƙa da irin yanayin da matasa suke ciki, musamman na shaye-shaye. Don ka a ganina, tunda Allah ya sa duk an taru nan ga da ma'aikanta na gargajiya da kowa da kowa da malamai da kowa da kowa, ya kamata a ce an sa un accent particulier sur cet aspect. Musamman in kun ka diba a yau, mahi yawanci wannan aikin na kokowa da miyagun ƙwayoyi ko shaye-shayen jeunesse an bar shi ga jami'an tsaro. Anan kana dibin télé kuna ganin ko da yaushe babu commune ko département ko région wadda ba za ka gani ga télé ba, an kama kaza, an kama kaza, an kama kaza. Alhali su jami'an tsaro suna iya su ga abin da sun ka gani. Me ba su iya su samu su ma su cimma mahimmancin aikinsu, matuƙar ba su samu haɗin kai na al'umma. Kuma haɗin kai na talaka na al'umma ba a samun shi sai tare da hakimai da saraki da duka wani wanda adda nauyin al'umma bisa ga wuya ne. Don haka a ganina irin wanga taro yana da kyawu a ce mun ja hankalin juna, ko kuma an ɗora ma sarakai da hakimai da duk wani ma'ikanci nauyin a waye ma mutane kai, kuma a yi collaboration ta ƙwarai tsakanin FDS da ma'aikanta na gargajiya da na hukuma, saboda a samu a ciwo kan abu.
Na farko dai abin da muke cewa wajen harkar ba da sayan abinci in kaka ta yi. Wani bi sai muga abin an ce a dakata za a saye, kuma sai a ga har wani lokaci ba a saye ba. To wannan ya kamata a ce da wuri ana karewa ana nema a sayi abinci hannun mutane, gwamnati sai ya adana. Amma in kun jinkirta, to mutane suna da bukatu, to sai da za su. Ya kamata da wuri a ce an yi shirin shi wannan abin. Na biyu, lokaci ne yanzu an kare, damuna ta kusa karewa, tsakanin makiyaya da manoma, da wuri a ɗauki matakai don a samu a zauna lafiya. Ya kasance ko ina ɗauki matakai na lokacin sabkar bisashe. Don in suka sabka da wuri akwai matsaloli. Ya kamata a ce an kiyaye kuma kowa ya bi dokar da aka ɗora a cikin shi. In aka yi haka nan abin zai zama alheri ga kowa. Na uku, taki da ake kaiwa, musamman mu wajen da muke noma ƙasar Maraɗi. To sai ka ce takin an kai shi ƙarshen damuna. Kenan abin da ake so a yi da shi ba a yi shi ba. A yi ƙoƙari damuna tana farawa ana bado taki.
Bayan dai Minista Kanal Muhammad Alhaji Usman tare da takwarorinsa ministoci da sarakunan gargajiya sun saurari waɗannan shawarwari na gari da shugabannin al'umma suka bayyana a gaban mahalarta wannan taro, Minista Kanal Muhammad Alhaji Usman ya bayyana cewa a shirye yake domin ya duba wannan lamarin, musamman ma domin ganin cewa gwamnati ta yi komi don magance wannan matsalar da ake fuskanta akan rikice-rikice na manoma da makiyaya. Yayin da minista ya kira zuwa ga dukkanin shugabannin al'umma da sarakunan gargajiya da kowanne ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya wayar da kan al'ummar da yake jagoranta, musamman ma wajen kula da tarbiyyar yara da jan hankalinsu akan illar shaye-shaye da kuma bayyana musu cewa tun daga manoma da ma makiyayan kowanne ya tsaya akan nashi fanni Domin ganin cewa an samar da matasa na gari tare da tabbatar da zaman lahiya da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa. Wannan ganawar na zuwa ne a albarkacin wannan babban taro na Cure Salée ko kuma lasar gishiri na wannan shekara ta 2025 da ke gudana a wannan birni na Ingal. Bikin wanda ake gabatar da shi bisa kan taken ƙarfafa haɗin kai tsakanin manoma da makiyaya domin samar da zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa.
A ci gaba da waɗannan shagulgula dai na sallar lasar gishiri na wannan shekara ta bana, shi dai ministan noma da kiyo tare da mukarraban nasa da kuma sauran magabata waɗanda ke dafa masa baya sun yi amfani da wannan dama domin ziyartar wurare daban-daban da kuma runhuna waɗanda aka keɓe domin baje kolin kayayyakin gargajiya na al'ummomin da suka halarci wannan sallar lasar gishiri ta shekarar bana. Abokin aikinmu Abdulrahman Sidi Sha'ibu na ɗauke da ƙarin bayani har wa yau a cikin wannan rahoto.
Yau sai in ce kwanan mu 5 kahin ma le 4 muna tsare-tsare na site, mu tabbatar da cewa duk makiyayan da suka zo bisa site kowa ya samu an sa shi cikin natsuwa, ya samu ruwa, ya samu abinci, ya samu wuta, ya samu makwani. Don idan ka lura a nan wurin, da taimako na comité régional mun samu bukka-bukka, ko in ce ƙananan ɗakuna wajen 200 zuwa 250 wanda aka tsara don saboda a tabbatar da makiyaya da suka zo sun samu wurin kwanci. Mun zo cikin wannan tsari kuma mun gani, mun tabbatar da kahin a fara abun da ya shahi tribune, abun da ya shahi makwani na officiel, ministère da comité régional sun tabbatar da cewa wannan abu duk an tsara su bisa abun da duk aka turo musu, bisa cahier des charges wanda muka tsaida, komi an daidaita kahin a ce le 4 ɗin nan. Tubarakallah, le 4 da ta zo ba sai an haɗa ma ba, kaga ɗumbin makiyayan da annan, kaga ɗumbin dukiya da ta taru, kaga ɗumbin abun ethnie ko in ce ƙabiloli da suka haɗu. Ba zancen tunanin dana da ake ce sallah ta buzaye ɗaya, a'a, wagga shine ake ce ma sallar lasa gishiri ko cewa Cure Salée. Duk wanda da ɗan dabba ya haɗu nan wurin, duk wanda ke unhwani da dabba ya haɗu da nan wurin, duk wanda ke unhwani da abin da dabba ga huddawa, cewa da nono, cewa da nama, cewa da hwata, cewa da duka al'adu, mun haɗu nan daga rana 4 zuwa ranar 6 ta yau da mun ka liƙe, an haɗu an yi albu alfahari. Na ɗai, ka gani mun yi unhwani da duka raƙuman da suka haɗu. Abun da mun ka sa gendarmerie ta ƙidaya muna, raƙumi 2,573 mun ka samu nan bisa site nan. Abun da mun ka sa gendarmerie ta yi muna recenser, jaki 2,855. Abun da mun ka sa gendarmerie ta yi muna recenser, kusan taguwa mai nono 73. Duka waɗannan banda shanu, banda tumaki, banda dawakai, sai da mun ka sa dukkan mushannin élevage suka yi unhwani da wannan daman, suka musu hude na huhu, cewa na ciwon suhe, suka musu hude na dermatose nodulaire ko in ce ƙazuwa ta dabbobi, duka abin da ya shahi dai maganin dabbobi da déparasitage da komi, likitocin mu na dabbobi sun yi shi. Fannin likitoci na mutane su ma sun yi unhwani da wannan dama. Duk wani makiyayi wanda ke da tsutsar ciki an bashi ɗan ƙwaya. Duk wani makiyayi wanda ke buƙata allura ta rigakafi an mishi ita. Duk wani makiyayi wanda bai da yaro, bai da takardar aihuwa, bai da mai, an yi duk amfani da wannan dama, an musu takardun aihuwa, an yi komi. Kai, abin da an kai bisa wannan site bai da iyaka. Sannan na biyu, ba sai an gaya ma ba, kai ma ga ka nan ɗarme da abin culture ɗin. Raƙumi da suka yi défilé nan sun yi raƙumi 170 da wani abu. Kowane bien harnaché da hwata da gyandama da albai da buzu da komi suna sama ana annashawa bisa abin culture. Ka gani abin da an kai exposition, su wannan ban iya ƙidaya ma saboda ban samu damar na tai ba, ni ga exposant nawa ne. Amma duk abin da ya shafi fata, duk abin da ya shafi abinci, duk abin da ya shafi nama, duk abin da ya shafi dukiya, ba abin da ba a kawo bisa wannan site ba. Da abin da ya shafi wani gadaje na gargajiya, wani ɗakunan bugaje, ɗakunan hulani, ba abin da ba mu gani ba. Alhamdulillahi, an yi an ƙare lahiya. Kamar yadda minista ya ce, muna fata, yana fata, kahin ya yi godiya ga duka wanda suka ba da gudunmawarsu, cewa da Banque Mondiale, da PRAPS, da CICR, da duka wanda ya ba da gudunmawarsu, da ƙungiyar makiyaya, da INVN, duka wanda suka ba da gudunmawarsu, mun isar da sunan minista mai kula da lahiyar dabbobi da bunƙasar da kiwo, kamar yadda ya da turanci, mun isar da godiyarmu Kuma muna fata Ubangiji Allah ya maida mu gida lafiya kamar yadda muka wace lahiya nan, kuma ya ba mu dama abubuwan da mutane suka faɗi suna cikin discours ɗinsu, cikin bayani bayani na recommandation, baɗi kuma a gyara fiye da ta bara can, tunda kaga an yi shekara 2 ba a yi ba, amma ta bana ta ɗara ta shekara 2 ɗin nan da suka huce, ta ɗara ta shekara 3 da suka huce. Muna fatan ta baɗi a gyara su kamar yadda minista ce za mu gani yadda za a yi wanga site ɗin a dinka gyaran shi kaɗan kaɗan har ya tabbatar da ya zan site de référence culturelle na Nijar gaba ɗaya. Akwai abu guda wanda kuma ya bambanta da na da, abin da muke ce ma ration sèche. Ration sèche ɗin nan dubara ce wadda aka yi kamar yadda na kwatanta maka. Ai da gwamnati ya ba da rana ta cewa a yi sallah du 4 au 6, akwai makiyayan da kahin ma le 4 ta yi sun kai kwana 20 nan suna sallah. Akwai makiyayan da kahin le 4 ta yi sun kai kwana 10 ko kwana 15 suna tahe, suna tunkara su samu su kawo Ingal. To wannan an yi wata husaha, wule da ko da yaushe a ɗauki shinkafa a dahe a canye a wace. Wanga gami gwamnati ya aje céréales namu, saboda ba za mu ƙara ɗauko wani shinkafa ko wani abu da an kai noma da wata ƙasar waje ba, mu kawo mu ci da kanmu. Bahaushe ya ce, wanda gaba ka abin da kake ci, to kai ne bawan shi. Amma in kai gaba kanka abin da kake ci, kai wanda gaba kaka ban nan shine bawanka. Shi yasa gwamnati ya ce bana a kawo hatsi. Hatsi suna nan, duk wanda ya kawo raƙumi wanda na ce ma gendarmerie ta recenser, za a ba shi buhu guda na kilo 50 na hatsi. Duk wanda ya yi waƙa, kwanan mu 3 nan, kwanan mu 2 na ana muna nuit culturelle, duk wanda ya hau podium in ga ya waƙa, sai an ba shi abin da zai samu ya ci kafin ya koma. Duk makiyayin da ya zo da dukiyar da suka zo cewa da tumaki da Hulani masu geruwal, duk kowa sai an ba shi ration sèche nan abin da ya kai buhu guda wanda zai kwanakin nan shina ci kafin ya kai gidan shi. Allah ya sa hura ce zai yi, Allah ya sa kunu zai yi, shi an namu na gida, shi zai ci. Ba za mu kawo mai shinkafa ba daga Asie ko daga Faranshi ko daga Benin, ba za mu kawo mai masara ba daga wani pays ɗan ƙarami wanda ya ruhe iyakar shi ya ce mu mutu da yunwa. Hatsin mu za mu ci, kuma su makiyaya za su ci, su dukiya za ta ci, kuma baɗi mu komo insha Allah mu yi cure salée wadda ta yi wannan.
Yanzu kuma ga labarin sakamakon irin bajintar da jami'an tsaron ƙasarmu suka nuna wajen ƙoƙarin yaƙar 'yan ta'adda da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa a cikin rahoton abokin aikinmu Usaini Agali.
Jami'an tsaro na ƙasarmu Nijar na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu. A daidai wannan gaba ta kawo ƙarshen ayyukan gonaki, runduna ta jami'an tsaro ta ƙara ƙarfafa masakaimi akan wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar, dangance da ayyukanta na sintiri da sa ido domin al'umma su gudanar da ayyukansu salum alum ba tare da tunanin wani ƙalubale ba, dangance da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu. A wani ɓangare na yammacin ƙasa a huskar Opération Niyya, biyo bayan wani sintiri da jami'an tsaro suka ƙaddamar akan hanyar nan ta Namaro, wadda suka mai da hankali kacokam akan hanyar da al'umma ke zirganiya a kanta, misalin ƙarfe 2 na dare ranar 3 ga watan Oktoban 2025. Runduna ta jami'an tsaro ta kama waɗansu motoci guda biyu wanda ke ɗauke da waɗansu kayayyaki wanda ake kaiwa gungu na 'yan ta'adda. Binciken da jami'an tsaro suka ƙaddamar akan waɗannan motocin, an samo sinadaran da ake haɗa nakiya. Haka zalika an samu butan langas guda 45, an samu lita 150 na isansi, sannan kuma an samu na'urar da ake kira detonator guda 101 da waɗansu kayayyaki wanda ake haɗawa domin tada nakiyar daga nesa. Wannan kayan gabaki ɗaya da aka kama an damƙa su ne ga hukumomi domin doka ta yi aiki a kansu. A hauni ga kogin Isa cikin tsarin Opération Almahaou, ranar Lahadi 28 ga watan Satumban 2025 da marece, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta kai wani agajin gaggawa ga wata mace baiwa Allah wadda ke da juna biyu, wadda kuma tana cikin mawuyacin hali, inda jami'an tsaro suka ƙaddamar da aikin kawo mata agaji. A yayin da suka ɗauko ta a yankin Desa, wasu 'yan ta'adda sun kai harin ta'addanci akan waɗannan jami'an tsaro wanda suka je domin ceton wannan baiwar Allah. Biyo bayan ƙwarewa da kuma gaugawa ta jami'an tsaro, inda suka daƙile waɗannan 'yan ta'addan, ba samu damar abubuwan da suke buƙata ba. Jami'an tsaro sun kashe 'yan ta'adda, inda kuma suka samu motuna, haka zalika da wata bindiga samfurin roket guda. Haka zalika a ɓangaren jami'an tsaro, Jami'an tsaro mu guda shida ne suka jikkata, wanda take yanke aka ɗauki yauninsu zuwa gidan likita domin a kula da lafiyarsu. Baya da haka, runduna ta jami'an tsaro haɗin gwiwa da al'umma na ƙasa sun ƙaddamar da waɗansu ayyukan tawafi a yankin Filinge a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan, inda suka ƙaddamar da wata gayya ta ba da jini kyauta ranar Litinin 29 ga watan Satumban 2025. Wannan dai tsari ne na wanda haɗa jami'an tsaro da kuma al'umma farin kaya, inda suka ƙaddamar da ba da jini, inda aka samu jini tubarkalla kusan boshkin da suka kama fiye da 10, wanda aka isarwa ga babban gidan asibitin Filinge da kuma gidan shan magani na Filinge. Wannan wata dama ce ta kawo goyon baya ga al'umma domin taimaka musu da kuma kyautata jin daɗin rayuwar al'umma akan abin da shahi batun kiwon lafiya. Haka zalika, a cikin tsarin suna sa ido da kuma sintiri, runduna ta jami'an tsaro ta gudanar da ayyukanta da dama na aza hannu akan mutane da dama, wanda a cikinsu an samu mutum guda 16 wanda suna ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da aikata aikin ta'addanci a cikin gunguna daban-daban na 'yan ta'adda. Su dai waɗannan mutane, akwai mutane biyar wanda runduna ta Almahaou ta kama su, sa'annan akwai mutum huɗu wanda runduna ta Damisa ta aza musu hannu, akwai mutum biyu wanda runduna ta Yarda ta kama su, sannan akwai mutum biyu wanda runduna ta Niyya ta kama su. Akwai mutum biyu da aka kama a yankin Damagaram a cikin tsarin runduna ta Operation Shara, da kuma kayayyakin aiki da aka samu wanda su 'yan ta'addan ke amfani da su, da suka hada da ababen hawa cewa da motuna da kuma man fetur. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, runduna ta jami'an tsaro wadda ke fafutuka ganin cewa ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali na ƙara jaddada goyon bayanta da godiya zuwa ga al'umma na ƙasa, wanda gurinta shine ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar da kuma kariyar al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Can wallahi yana nan buɗe, ku kira a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 83.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma kafin nan, a kamar da abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.